Allah ce da ne da wasa, kar ku yadda ku ci dukiyanku ta hanyar ƙarerai da hanyoyi da basu dace ba. Ay la ya'kulu ba'dukum mala ba'din bil batil, kar mutum ya ci dukiyar dan uwansa ta hanyar ƙarya ko hanyar da Allah bai yarda da ita ba. Ibn Abbas, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mufassir, shahararren mai tafsiri cikin sahabban manzon Allah, ya fassara ayan a inda yana cewa ya'ani bil yaminil batil, ta hanyar rantsarantsa na ƙarya, kai rantsuwan ƙarya domin kwatan dukiyar mutane. Kamar yadda zaka ga mutane na zuwa masallaci, ba wata lalura suke da shi ba, su zo su yi ta ƙarerai don su karɓi dukiyar mutane. Ai na je yan fashi sun tare ni ne, sun ƙwace wayata, sun ƙwace min kaza, yanzu haka ma ina son ƙarasa waje kaza ne, kuma ƙarya yake yi. Mutane za su hada mishi kuɗi su bashi, duk wannan kuɗin da ya ci ya ci na Allah ya isa, duka sai ya mayar wa mutane ranar kiyama, domin ko ya yi rantsuwa akan abin da ba gaskiya ba ne. Wani ma za ka ga ɗan wiwi ne ko ɗan giya ne, ya zo yana neman taimako, yana magana da kai kana jin warin giya na tashi tare da shi. Abin da yake buƙata ko bashi ya je ci gaba da shaye-shaye. Duka ana samun irin wannan. To shine Allah ya ce kar a yadda a yi haka. Yaqta'u biha ar-rajulu mala akhihi bil batil, mutum ya yanki dukiyan dan uwansa ta hanyar ƙarya. Wal akalu bil batil ala wajhayn, cin dukiya ta hanyar ƙarya ya ɗauki fuska biyu. Ahaduhuma an yakuna ala jihati zulmi nahwal gasbi, ko dai mutum ya kwaci dukiyan ta hanyar ƙwace, ka tara mutum a hanya ka fisge wayansa, ko ka daba masa wuka ka ƙwace mashin ɗansa ko motarsa. Wannan kaga cin dukiyar ta hanyar azzulmu kenan, ƙwace. Wal ghasbu wal khiyana, ko ta hanyar yaudara, shi ma dukkan ana samun irin wannan ta fuskan a yi yaudara kamar 419 kenan. Mutum ya kira ka ya ce akwai kaza, idan kai kaza za ka samu kaza, ko kuwa mutum ya ce ai banki ne, mu ne muke gyaran banki da sauransu, musamman ka buɗe sabon account, da haka muna so ka ba mu wani namba da ke bayan ATM ɗinka, za mu yi maka wani gyara. Kana bayarwa sai su kwashe duk dukiyarka. Shi ma wannan kaga hanya ce ta alkhiyana, hanya ce ta ha'inci da mutane suke kwasan dukiyar al'umma. Ko mutum a bashi sakatare na gwamnati, ko kuma ya zama ciyaman, ko kuma wani abu makamancin wannan, an bashi dukiyar da zai je kwangila domin al'umma su amfana da titi ko kuma ruwan sha ko nefa, ya kanannaɗe dukiyar, ya naɗe ta, ya ƙi yin wannan aikin da aka saka shi. Har gwamma ma wanda zai je ya sata ayyayi. To a Najeriya mutumin kirki a cikin 'yan siyasa shine wanda zai saci dukiyan talakawa ya raba ta biyu, ya amfanar da su, ya cinye rabi. Wannan mumuni ne a cikin 'yan siyasa. Za ga har addu'a ake mishi a masallaci, ana cewa kaga masu imani, kaga mai gaskiya, uban masu gaskiya. To in ba Najeriya ba irin wannan abin da ya yi, in a irin ƙasan China ne kisa ne. Ya raba dukiyar biyu, ya zo nan ya muku titi, kuna ta sa mishi albarka. In a China ne washe gaba za ku ga yanke mai hukuncin kisa. Sai ku ce a me ya faru? Ai dukiyar da aka bashi raba ta biyu, kamata ingancin titin ya fi haka. To sai a yanke mishi hukuncin kisa dalilin abin da ya yi. Yanzu kama Abuja ne nan kake kallanta, duk wanda yake area nan da area su Durumi da area su ina ne, me suna wannan garin ne, Saburi, duk area da ka sani zaka je ka tadda an yi sababbin titi. Waye yayi? Wike ko Wike wicket a ko ba ka ake ce mishi ba. So amma tsakaninka da Allah ka gani wannan kafiri ne, amma naku da ya zo shekaransa 8, kuma sunan shi Muhammad, kuma musulmi ne dan wanku, da shi ake sallah. Amma kaga yayi irin abin da wannan shi yayi. Shi ma wannan dan ba wai mumuni wane ba, shi ma tashi yake kwasa ta. Amma a hakan ai ana kallon alheri ko ya amfanar da ya amfanar, an gyaggyara tituna na Abuja, an yi nan, an yi nan, an yi nan, lungu da sako duk yayi, a dai iya satar da za a ce an yi, amma dai an amfana. To amma satar da za a je a yi ta ba a amfana ba, To ita ce mafi munin sata a Najeriya. Yanzu ka duba abin da muke gani daga shekaran jiya zuwa yau. Ina lokacin da muke maganan Quran Festival, to ku ji mu da kyau. So da yanzu wani abu ake magana yanzu. Lokacin da muke wannan magana, ai wasu sun ja haushin mu. Har yau akwai wanda suna jin haushin mu, har yau akwai wanda ba su huce ba. Kuma kar Allah ya sa su huce. Shi yanzu wanda ya haɗa Quran Festival ɗin, ka kalli yanzu tuhumar da ake masa. Ba mu ce gaskiya ko ba gaskiya ba, tuhuma ce ko? Amma dukiyar da ake tuhumar shi da shi ta fi dukiyar Dangote gaba ɗaya yawa. A shi kadai kawai. Idan da za a raba wa duk 'yan Najeriya abin da ake tuhumar shi da shi da almundahana ƙarƙashin ikon da aka bashi a gwamnatance, dukkaninmu da manyanmu da yara da babba da ƙarami da jariri da jaririya, kowa zai samu 900,000. Kowa, dukkan diyanmu nan ɗin Najeriya, da birni da ƙauye, a raba wa kowa kuɗin nan, kowa sai ya samu 900,000. Abin da ake zargin mutum ɗaya ne da shi. Su gwamma su 'yan kudu yanzu sun yi sata, akwai inda suke investing, dole talakawa su za su amfana. Amma ka gaya min sata ƙwaya ɗaya na ɗan arewa da ta amfana arewa. Ta kalli arewan, abin da kawai muke amfana da shi shine banditry da Boko Haram. Shine kawai abin da muke amfana da shi. Wayannan su ne ake cewa suna wakiltan mu, suna wakiltan addini a gwamnati. Su ne musulman da ake tunanin za su hana cutar da addini. Kuma su ne ake cewa sun hada Quran menene? Festival. Su ne ake cewa sun hada Quran Festival. To da an yi wannan abin da ake jin haushin mu, to yau da duk waɗanda suke cikin wannan tafiya aka hada wannan abin da suna cikin zargi su ma yau. Ai kun ba ku manta ya kuɗin makamai ba ko? Wasu malamai ba su shiga matsala ba. Sun shiga matsala. Dan ma Allah ya sa Buhari akan mulki wannan lokaci. Da ba Buhari ba ne a mulki, to da sun wulaƙanta wayannan malaman. To a yanzu da aka zo ana tabbatar magana, muka soki abu, muka ce wannan wani salo ne na daibatin tunanin mutane, wani salo ne na kaza, kai bid'a ce ma. Akwai wanda sun ji haushin mu. Akwai wanda sun ji haushin mu. Dan me za mu soki shugaba dan ya ce kaza? Ai manzo Allah ne a duk duniya ba a su kansa. Manzo Allah ne kadai ba a waraddi wallahi. Amma kowaye a duniya ana cin gyaransa, kuma ana faɗa masa ya gyara. Amma haka Imam Malik ya ce duk duniya ba wanda ba a yi wa martani a yi masa yayi, ya ce sai wannan mai kabarin shine Muhammadun Rasulullah. Shi in ya faɗa magana ba wanda ya sai canza. La tabdila li kalimatillah. To yanzu kaga duk satan nan da suke duka, da kai amin sata ɗaya da ta amfani mu a arewacin Najeriya, babu. Su ne gobe idan an zo an matsa su sai a ce wai na yan arewa ne, ya kamata mu sa sa addu'a. Ana ƙoƙarin a rusa arewa ne saboda an kama su. Idan ana cin mutuncin ka, za mu fahimce ka ne ta hanyar idan har ka amfani yankinka da addininka, to sai mu fahimci cewa ana yanzu me yasa muke damuwa akan El-Rufai? Saboda akwai wani amfani da yawa arewan da ya sa ai. Wannan amfanin muke kallo ba kurakuran ba. To haka muke kallon duk kowane irin shugaba da aka ba shi shugabanci, ya abin da ya dace ko aka san sa. To a nan sai ya ce wasarika, ko mutum ya je saci dukiya, ya je sata, kamar mutum ya shiga gidajen mutane ya afka ya kwashi dukiya ba a sani ba, ko shago ya fasa shago ya kwashi dukiya, ko kuma ya sani aljihu, cikin aljihu ya yanka aljihun mutum ya kwashe dukiyarsa. Wasani, hanya ta biyu ta cin dukiya shine ala wajhil hazli, shine ta fuskan alhazl, ba. Akwai masu cin dukiyanka ta hanyar wa ba wai wasa ne. Wallahi da fuskan wasa, kallazi ya akuzu fil qimari, kaman masu karɓan dukiyar mutane ta hanyar caca. Kaga ai wasa ake yi, amma cikin wasan za a waske ka, ko ba haka ba ne? Sai a ce yanzu wannan idan ka saka 5,000 to za ka kwashi 30,000.
Sai shi ya ziga kai ce ai kai ne da nasara, kuma yaudaran kai yake. Kana sakawa sai a cinye, ka ce ka ƙara, ai sai an gwada akan san na ƙwarai. To ba an gwada ka ba? Ai an riga an gwada ka. Imar wal malahi, ta fuskan malahi, abubuwa da ya shafi wasa da kaɗe-kaɗe, shi ma ana cin dukiyar mutane ta hanyar nan. Shine zaka ji ka ga an buɗe gidajen gala, a ce duk wanda zai shiga 200 ko 300 ko 500. Duk dukiyar da ake ci ta wannan hanya haramun ake ci. Maganar gaskiya zan faɗa, haramun ake ci. Mai an fahimci abin da kyau? Haka ko gidan ƙwallo ne ma, shi ma duka ne. In dai har zai shagaltar da mutum daga abin da ya shafi ibada da kuma abin da ya shafi addininsa, duk abin da aka ansa shi ma haramun ne. A kuna dariya ne? Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Za mu tsallake ne saboda ko kuwa ai ana cewa bad, menene ake cewa, wato duk abu mara kyau mara kyau ne ko da kowa na yi, abu mai kyau kuma mai kyau ne ko da kowa baya yi. Amma abin da ake karɓa a ce za a yi kaza da haramun ne. Shine malahi din ai, abubuwa da ya shafi kaɗe-kaɗe, gidan drama, gidan wasa da zai shagaltar da kai game da addininka, gidan lido, gidan menene, duka duk abin da aka karɓa na haramun ake ci. Allahumma sai in akwai wani amfani da ake samu. To nan sai mu zo mu gane me amfanin. Akwai masu zuwa nan su gaya mana amfanin. Yau ma ana match ko World Cup ko yau ne ake koyaushe ne? An fara jiya ko? To ina hukuncin zuwa gidajen ana biyan kuɗi don a kalli World Cup? Hal ya juzu am la ya juz? Ko kuma yana cikin mubahi, shi ba halal ba, shi ba haram ba, ko kuma makaruhi? Sai mu ce a nan in ya shagaltar da kai daga sallah to ya zama haramun. Da wanda ya karɓa da kai da ka bayar duk kun ci haram. Kai ka bayar da haram, shi da ya karɓa haram ne. Amma in bai shagaltar da kai daga barin sallah ba, shikenan, wannan ya zama wani abu ne normal ne na rayuwa kawai. Wani abu ne kawai wanda ake yin shi normal. Akwai wanda zai iya kiyaye wannan ka'idar? Babu. Ba wanda zai iya kiyaye wannan ka'idar. Haka wannan shine karatun kawai. Mu je gaba. Sai ya ce wa nahwi zalika, da kuma makamantan haka. Wa fi sahih al-Bukhari, ya zo cikin sahih al-Bukhari, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rijalan la yat rijalan yatakhawwaduna fi malillahi, mutane za su dinga shiga cikin dukiyar Allah bi gairi haƙƙi. Me yasa aka ce dukiyar Allah? Saboda duk dukiyar da aka baka na Allah ne, kowane iri ne Allah ya baka, kuma da yadda yake so ya yi kai da ita. Kai amfani da dukiyar ba da haƙƙinsa, falahumun nar yawmal qiyama. Annabi ya ce duk masu wannan hali suna da wuta ranar kiyama. Wa fi sahihi Muslim hina zakara annabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajula, a cikin sahihi Muslim annabi lokacin da ya ambaci wani mutum yutilu safra, mutumin yana tafiya mai tsayi, ash'atha agbara, kansa ya ci kurkudu yayi kura, ya muddu yadahu ila sama, ya mika hannunsa sama haka, ya daga hannu yana ya Rab, ya Rab, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Wa mat'amuhu haram. Manzo Allah ya ce matsalar da aka samu a cikin addu'a, abincin da yake ci duk haram ne. Wa mashrabuhu haram, kuma duk abin da yake sha haram ne. Wa malbasuhu haram, kuma duk abin da ya sa na tafa haram ya sa. Wa guziya bil haram, kuma a gidansu an gina shi da haram. Fa anna yustajabu lizalik? Wai ma ta ina za a amsa masa addu'an bayan duk ya riga ya dabaibaye kansa dawa da haram? To kaga a nan malamai sai suka ce a nan manzo Allah ya nuna mutumin ya cika ka'idan amsa addu'a gaba ɗaya, amma abu ɗaya masa cikas shine cin haram. Na farko, yana halin tafiya. Duk wanda yake cikin halin tafiya addu'ansa karɓaɓɓe ne. Manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'an matafiyi ba ta faɗi ƙasa banza. Sannan na biyu, akwai alamar tawalu'u tare da shi, saboda gashi cikin talauci, kaga yana cikin matsi kenan, yana cikin wani yanayi. Shi yasa mutumin da Allah ke amsa addu'ansa, akwai mutumin da yake cikin tsananin buƙata, yi addu'a Allah yana amsa. To yana cikin yanayi da yake nuna shi ba kowa ba ne. Abu na uku, ya daga hannu zuwa sama.
Manzo Allah ce duk mutumin da ya daga hannu zuwa sama yayi haka, ya ce ya daga hannu, Ubangiji mai kunya ne. Allah kuma yana jin kunyan wanda ya daga hannu ya sauke Allah bai biya masa buƙata ba. Sannan na huɗu, sannan ya dinga faɗin kalmar ya Rab. Duk wanda zai addu'a ya ambaci ya Rab sau uku, ya faɗi bukatarsa, da wahala buƙatar nan take karbuwa. Sai dai abin da ake buƙata shine ka nace ka yawaita yi. Domin da daman ba ma fahimtar Allah ne. Duk mutumin da kaga ya daɗe yana addu'a buƙata bata biya ba, to cikin biyu akwai ɗaya. Idan har ya kasance mai cin haram ne, to haram ɗin ta hana addu'an ta ki karbuwa. Idan kuma baya cin haram, to abin da Allah zai bashi yana da yawa ne. Allah yana nufin ya bashi arziki mara yankewa. To shi yasa zai ɗau lokaci yana addu'a ba a amsa ba. Ran da Allah ya tashi amsawa, zai ga mu'ujiza mafi ban mamaki. Yanzu bari ba ku misali, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ba ya shiga prison ba, amma me Allah ya ce? Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. A tare da Annabi Yusuf a cikin wannan prison din akwai samari guda biyu. Amma ko ka san sadda Annabi Yusuf yake cikin prison din da wayannan samarin guda biyu, Annabi Yusuf ka san ya fi su imani, ya fi su tsoron Allah. Amma dukkaninsu sun riga Annabi Yusuf fita daga prison. Ya aka yi Allah bai fitar da Annabi Yusuf ba tukunna, ya fara fitar da wayancan matasa guda biyu? Na farkonsu da ya fita, ƙarshe fitansa da ya yi shi ne sanadiyyar mutuwarsa. Ashe ya fita ne dalilin ajalinsa. Ɗayan kuma da ya fita sai ya zama bawa. Annabi kuma Yusuf da ya fita daga ƙarshe, da yake kyautansa ya fi yawa, sai ya zama minista. Ce haka wani jinkirin da Allah yake maka, to yana nufin abubuwan da Allah zai baka suna da yawa. Idan kana roƙon Allah, Allah ya azurta ka, ya wadata ka, kaga har yanzu bai baka ba, to yana nufin zai baka arzikin da zai dawwama har ƙarshen rayuwarka. Amma da abin da kaga Allah ya baka yanzu ka roƙa, kaga ya baka dan abin da ka roƙa, to yana nufin abin da kake roƙon ne kawai ake baka. Amma duk addu'an da aka shirya ta ta musamman, to ijabar ta kuma ta musamman ne. To shi yasa kar ka gajiya, duk abin da kake roƙon Allah, Annabi ya ce ka dage ka ci gaba da yi. Ran da Allah ya tashi amsa maka, zaka ga ban mamaki cikin rayuwarka. To shi yasa a nan take cewa to wannan mutumi matsalar da ya samu haramta hana amshi addu'arsa. Da wannan zaka gane mafi yawancin dalilin da yasa addu'an ba sa karbuwa yau. Alharam, muna cakuɗa tsakanin wa haram da halal. Shi yasa idan muka yi addu'a, to sai Allah ya banza da mu. Anas dan Malik radiyallahu anhu ya ce qultu ya Rasulullah, wannan Anas sahabi manzon Allah ne. Yace ni da kaina nace ya manzon Allah, ud'ullaha an yaj'alani mustajabad da'wa. Yace ya Rasulullah, ka roƙan min Allah ya sa in na yi addu'a Allah ya karɓa min. Duk addu'an da zan yi kai Allah in ji Allah ya karɓa. Kaga ko ya roki abin a gindin wa magani. Sai manzon Allah ya ce masa ya Anas, ya Anas, zan roƙa maka Allah, amma ina so ka cika sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin shine atib kasabaka tajib tujib da'wataka, fa innar rajula la yarfa'u al-luqmata min al-haram ila fihi fala yustajaba lahu da'wata 40 yawman. Yace Anas, idan kana so addu'anka ta ringa karbuwa, kai ba ma addu'anka ba, ko wani kaiwa addu'a an gama. Yace kawai ka kiyaye hanyar da kake cin abinci, ya zama duk abin da zaka ce zama halal ne. Sai ya ce saboda menene yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce domin kuwa mutum yana iya yiwuwa ya daga loma ɗaya ta haram zuwa cikin bakinsa. Dalilin wannan loma ƙwaya ɗaya da sa shiga cikinsa ta haram, manzo Allah ya ce sai a ki amsa masa addu'a tsawon kwana 40. Sai kwana 40 Allah bai saurare shi ba. Dalilin me? Ibadarka, sallarka zai yi ta karbu, amma ka ɗaga hannu ka ce Allah ya baka, sai Allah ya ce ba zan baka ba. Me yasa? Saboda ka cakuɗa da haram. 40 yau mai, inji manzon Allah. Haka kaga a nan Annabi ya gaya wa Anas wannan ka'idar. Idan mutum ne zaka samu, idan Allah ya taimake shi ya kiyaye wannan ka'idar, Ba wai faye wa kansa addu'a ba, ko kai yi wa addu'a to an gama. Allah kawai sai baka dalilin shi da ya addu'a. Shi yasa kaga ai shi Anas yake cewa annabi ya mishi addu'a. A lokacin da annabi ya zo ya tara sahabbai yake ba su labarin Uwaisu bin Amir al-Qarni, da ya gama ba su labarin wannan tabi'i Uwaisu wanda annabi bai gan shi ba, shi ma bai ga manzon Allah ba, domin kafin Uwaisu ya halarci zamanin manzon Allah annabi ya rasu. Wa'inda suka halarci wannan zamani su ne Umar bin Khattab. Amma annabi ya ce za a yi wani mutum Uwaisu zai zo garin nan. Idan ya zo garin nan, abinda nake so ku roƙa masa, ku roƙa a wajensu, ku ce ya muku addu'a, domin addu'ansa karɓaɓɓe ne saboda shi na kusa da Allah ne. Domin Uwaisu in yayi addu'a, Allah baya yarda ya sauke addu'an ƙasa banza. Amma waye Uwaisu? Uwaisu bin Amir wani mutum ne da ba kowa bane a cikin mutanen ba. Ga tawalu'u. Amma annabi ya ce idan yake gaya wa sahabbansa, idan Uwaisu ya zo ku ce ni manzon Allah na ce muku addu'a. Haka duk inda ka san mutumin kirki na nan, idan kana da wata bukata ka roƙa ya maka addu'a. Domin me yiwuwa kai ka roƙa ba a baka ba, amma shi iya roƙa sai a baka. Dalilinsa sai a baka. Musamman addu'o'i masu mahimmanci da kake da shi na bukata a rayuwanka, to sai ka ce a samu addu'a. Idan aka yi addu'a sai ga Allah ya karba. Haka Imam al-Baihaqi ya rawaito hadisi da isnadi zuwa ga manzon Allah. Yace inna Allah qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Allah ya raba muku dukiya, ya raba muku arzikinku kamar yadda ya raba muku halayenku. Kowa da halinsa daban-daban ko? To haka dukiyar kowa ma daban, arzikin kowa ba zai zama ɗaya ba. Wa anna Allah yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhib. Akan wayi gari Allah yana ɗaukan duniya ya ba mu wanda yake so da wanda baya so. Dan haka ka daina yi ruduwa dan ka samu duniya, ka tunanin soyayya ce ta Allah. Wani lokaci Allah yana baka dukiyar ne dan ya kai kauta. Ba dukkan dukiya bane in an samu take nuna Allah yana son ka. Wani lokaci kiyayya yasa Allah yake baka. Ka duba ai akwai yaran da ko a gida an shiga ba su da ba su dukiya suke riga karewa, sai su lalace yaran, ƙarshe sai yaran su zama iyayen su fitina. Kenan dukiyar da iyayen suka ba su a lokacin ya zama musu alkhairi? Bai zama ba. Sai yasa akwai bambanci tsakanin albarka da kuma yawa. Mun samu wahami ne. Zai yiwu a baka mara yawa amma akwai albarka. Ko kun bayyana abin da kyau? Amma mai hankali yake ganewa. Amma zai yiwu a baka mai yawa amma ba albarka. Haka ne? Ko kun yarda da haka? Ba ku yarda da haka ba. Da Allah ya tashi magana akan mumine da kafirai, ka duba yadda ya kawo siga. Sai ce walau anna ahlal qura amanu, sai ce me? La fatahna me? La fatahna me? Wattaqaw ko? La fatahna alaihim barakatin. Kaga bai ce menene ba, wato bai ce dukiya ba, sai ce barakatin. Da a ce mutane za su yi imani su yadda da Allah, su yadda Allah ke azarta, Allah ce da na buɗe musu ƙofofin albarka. Kenan abinda za a ba su kaɗan kuma sai yawa, sai albarka. Amma kafirai da Allah ya tashi sifanta abinda zai ba su a duniya sai ya ce falamma nasu ma zikiru fatahana me abwaba kulli shay'in. Allah ya ce yayin da aka yi makafirai wa'azi suka yi watsi da wa'azin, Allah ya ce da muka tashi kama su sai muka buɗe musu ƙofan duk abin da ka sani na dukiya muka ba su. Allah ya ce hatta me? Hatta iza farihu, sai da suka kama dukiya suka ji sun kama ƙasa, suka fara alfahari su yanzu su ne gogaggu, su ne waɗanda suke da ƙasa. Sai Allah ya ce me? Akaznahum bagatatan, sai muka yi musu kamu ta musamman ba zato ba tsammani. Kenan sadda Allah ya ba su yana son su ya ba su a lokacin, amma Allah ya ce dalilin da ya sa muka ba su sun yi watsi da wa'azi ne. Kenan yana iya baka dan baya son ka. Wasu lokaci kawai sai Allah ya baka dukiya kawai bai kaunanka ne, saboda dama can ka kama hanyar wuta sai ya kara ma giya. Shikenan.
Sai a baka giya, a baka kuɗi, ka bi mata, ka sha giya, ka yi komai, ka gama har lafiya kake karawa. A wuta ma ai wuta ƙara lafiya suke, kai baka sani ba. Ƴan wuta ma a lahira Allah ya ce ƙara lafiya suke yi. A haka Allah ya faɗa, ya ce bai kullama najidat juludun, idan suka rame saboda azaba, Allah ya ce sai masu ƙara musu kiba. Da Allah kiban na ci gaba ne? Idan ƴan wuta aka sa su a wuta, ga su nan tika-tika, washe gari in ka da sai ka gansu duk sun rame sun zagwanye, sai Allah ce sai mu ƙara ƙara musu kiba. Da Allah ci gaba aka samu? Allah ya ce mun ƙara musu kiba ne li yazuqal me azadan, su ƙara ɗanɗana azaba dan wuta ta samu abinci. Wani zai kiba ya teɓa, amma Allah ya haka ne dan tsutsotsi a kabari su samu abin lasa. Shine karatun kawai. Da aka ba wani abin burgewa ba ne a cikinsa. Amma za ka iya ganin wani ɗan kasuwa da ka rena shi, tuni kai ka fi shi yawan dukiya da yawan mai customers, amma ran da Allah ya tashi sha albarka a dukiyarsa, sai ya zo ya wuce ka fincin kau. A waye gari sai ga ya zo ya wuce ka. Ba komai ne yasa ya wuce ka ba, albarka ce. Albarka ce tashi ta fita ka yanzu. Da kai ne a gaban shi, yanzu shi ne awa a gaban ka. Albarka kenan. To shi yasa sahabbai daga ciki akwai addu'o'in da suke yi kullum, sai su ce Allahumma barik lana fi rizqina. Wani sahabi yana wannan addu'an, sai aka ce ko tabi'i ne, yana wannan addu'an yana cewa Allahumma barik lana fi rizqina. Sai aka ce me yasa baka yi addu'a Allah ya baka arzikin ba, kake ce Allah ya albarka wa arzikin? To ina arzikin? Sai ce to ai na yarda Allah ya riga ya tsaga tun ina cikin mahaifiyata, albarkan ko ya rage in nema. Ya tsaga min duk abin da zai bani tun kafin a haife ni. Da haka kawai me ya rage yanzu? In roƙi kawai Allah ya sa albarka a cikinsa. Da haka sai zama duk abin da Allah zai baka to akwai albarka a cikinsa. Zai iya yiwa kaga katuwar gona ta masara ko ta dawa iya ganinka, wani kuma kaga iya gonar shi bai da girma, wannan yafi wancan samun alheri mai yawa. Me yasa? Saboda wannan akwai albarka a cikinsa, wancan kuma tashi gona ba ta yi albarka ba. Ƙarshe sai ka zo ga ya tara tilin yayi, amma abin da ya samu sai ga buhuna nawa ne ma. A ce ai ba ta yi albarka ba, damuna bana ba ta yi albarka ba. Amma a zamanin wannan damunan da yake cewa ba ta yi albarka ba, wannan lokacin shi wani kuma tashi ta yi albarka. Haka ne ko ba haka ba? A daidai lokacin da yake cewa damuna ba ta yi albarka ba, daidai lokacin shi kuma tashi ta yi albarka. Me yasa? Saboda kawai Allah ya ga dama ya raba albarkar guri-guri. Da haka Allah yana bayar da duniya kuma ga wanda kuma yake so. Yana yiwuwa kuma in Allah ya baka duniya yana son ka. Ba dukka kuma kowa ba ne wa aka bashi saboda ba a san shi. Akwai wanda kuma Allah ya bashi dukiya dan yana son shi ne. Sai ya ɗauko dukiya ya bashi dan ya aikin Allah. Ya ɗauko dukiya ya bashi dan ya tallafi marayu. Da ya ɗauko dukiya ya bashi dan ya gina masallatai. Ya ɗauko dukiya ya bashi dan ya taimaki talakawa. Ya ɗauko dukiya ya bashi dan ya gina asibitoci, ya yi duk abin da za a amfana. Duk wanda kaga dukiyan shi irin wannan hanya take tafiya, Allah yana son shi ne ya bashi dukiya. Amma na rantse maka da Allah, duk mutumin da kaga dukiyar shi yana tafiya a harkar banza, to Allah baya son shi ne ya bashi dukiyar. Wannan shine kai karatu. Sai ka je ka tsaya kai lissafi. Daidai lokacin da ana samun wasu su siya gidajen karo ya mai da shi masallaci, daidai lokacin kuma wani yake ginawa ya ko? To wacce ce Allah, wane ne Allah yake so a cikin su, wane ne Allah baya so? Kaga wanda ya gina masallaci ya sai gidajen karuwa ya mai da shi masallaci, shi Allah yake so. Wanda kuma ya gina gidajen karuwa guest house saboda ya samu kuɗin shiga, shine wanda Allah baya so. Da haka yanzu ba yawan dukiyar muke kallo, me kake da dukiyar? A nan ne za mu gane soyayyar Allah akan ka, akan dukiyarka da kiyayyen da Allah yake maka. Duk inda kaga dukiyar ka ta ba ta hanyar Allah bace, to Allah baya son ka, wallahi baya son ka. Dukiya ce irin ta Karuna, wanda bata amfana wa Karuna komai ba sai hasara. Domin amfanin dukiyar. Kun fahimci abin da kyau? Wali man la yuhib wala yu'ti dunya illa man din wala yu'ti dina illa liman yuhib. Abu ɗaya ne duk wanda ka gan shi da shi, shine kare Allah yake son shi. Shine duk wanda ka gan shi da addini, Allah yana son sa. Idan Allah ya taimake ka kawai gari kana zuwa sallah asuba a jami'i, Allah yana son ka. Idan Allah ya taimake ka waye gari duk abin da ka samu na taro sisi kana cirewa ka taimaka wa mahaifiyarka, Allah yana son ka. Idan aka wayi gari Duk inda ake alheri ana ganin ka, Allah yana son ka ne. Allah ne ya zaɓe ka akan wannan mataki dan yana ƙaunan ka. In bai ƙaunan ka, sai Allah ya cire hannu a kanka. Akwai mutanen da suka cire hannu a cikin sha'anin Allah, tunan Allah ya cire hannu a kansu. Har asuban ma sun daina zuwa, har sallar asuba sai Allah ya hana su zuwa. To kaga a nan ashe idan kana da addini, abin da ake nufi Allah yana wa. Yanzu duk ba mun zo mun taru ba ne muna karatu a nan, ba wanda ya zo nan sauraron karatun nan face sai dan Allah yana son shi ne ya zo. Wanda Allah baya ƙaunar shi kwata kwata baya sa mai rawani ya zo, kwata kwata ba zai iya zuwa ba. Saboda me? Allah bai zaɓe shi a wannan hanyar ba. Wala Allah laifi wa Allah, wallahu a'lam, wannan tsakanin shi ne da Ubangiji. An fahimci abin da.